Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan jijiyoyi waɗanda suka ba da gudunmuwa tun daga ƙananan shekaru wajen ci gaba da kafa wannan masana'anta ta Kannywood. Yau yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu shirya fina-finai, haka zalika ya samu kansa a matsayin shugaban riƙo na ƙungiyar masu shirya fina-finai kafataninta ta wannan masana'anta ta Kannywood. Ku biyo mu domin ganin ko wane ne wannan bakon namu. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri. Yau filin namu yana tare da babban bako, ɗaya daga cikin jijiyoyi a cikin wannan masana'anta kuma shugaba na riko na masana'antar masu shirya fina-finai ta Kannywood, wato Jamilu Ahmad Yakasai. Alhaji Jamilu, barka da zuwa.
Barka dai.
Ya industry?
To, alhamdulillah, tana nan lafiya.
To, alhamdulillahi. A gurguje, kamar yadda shi yanayin tsarin shirin yake, za mu so mu ɗan ji kaɗan daga cikin tarihi kuma wane ne Jamilu Yakasai?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Jamilu Ahmad Yakasai, kamar yadda ka gabatar da ni. An haife ni a unguwar Yakasai a shekara ta 1977.
Masha Allah.
Yawa, na yi makarantar firamare na a Rimi City da take nan Yakasai. Sannan na secondary a Kano School of Business Studies. Sannan na tafi na diploma a Educational Management 2007.
Masha Allah.
Wanda har yanzu kuma ina neman admission, zan ɗora zuwa digiri insha Allah.
To, Allah ya da nufi.
Amin.
Gashi ka ɗauko karatu kuma na harkar kasuwanci. To, me ya janyo ra'ayinka ka faɗa harkar shiryan fina-finai tun daga tushe?
To, alhamdulillahi, ka san ita rayuwa komai Allah ne ke kaddara shi. Na shiga harkar fim aƙalla yau shekara 17 ko 18 ina harkar fim.
Masha Allah.
Na faro daga kamfanin Sarauniya Film Production da ke Gwammaja. Na fara acting a wani fim ɗinsu mai suna Tantiri. Wanda daga nan na fara daga Daskin Daridi, a Tantiri muka fara yi, sannan Daskin Daridi. Wanda daga shi ne kuma Allah ya sa na ɗora, na ci gaba, har yau ake
Ake ta damawa da kai.
Gaskiya ne.
To, gashi mutane za sun fiye cewa an fi jin sunanka ko ganin sunanka kai tsaye a matsayin mai shirya fina-finai. To, amma ta wani ɓangaren ma kakan ɗan fito a matsayin jarumi daga lokaci zuwa lokaci.
Gaskiya ne.
Wanne ka fi ba da himma, shirin fina-finan ne wanda har ya janyo ka samu kafa kamfanin Almubarak International, ko kuma a'a, a fitowar a cikin fina-finan shi kake ganin ya fi maka?
To, alhamdulillah, ka san kowanne akwai ɓangarensa ko kuma akwai yadda ake gudanar da shi, da shi fitowar a cikin films da kuma shiryawar. Kusan za ka duba dukkan jarumanmu yanzu a wani ɓangaren kuma masu shirya fina-finai ne, suna fitowa a cikin fina-finai kuma suna shiryawa. To, ni a ɓangare na, duk ɓangare biyun ina riƙe da kowanne, amma dai sau da yawa za ka ga na fi fitowa a cikin fina-finai na. Shi yasa wasu da yawa ma ga ba su gane ma cewa ina fitowa a fina-finan ba. Tunda ba wai ko da yaushe za ka riƙa ganin na a fina-finai ba, kuma na riƙi fitowa a fina-finai ɗin ne a kan gaba fiye da shirya fina-finan ba. To, zan iya cewa da shi shiryawar da fitowa a ciki kamar dai na sa su duk a daidai da daidai yawa, insha Allah.
Kamar sun zama na dai cewa tagwayen juna ne. Haka suke. To, masha Allah, zuwa yanzu shi kamfaninka na Almubarak International ya shirya fina-finai kamar guda nawa?
Almubarak International Film Production Limited ya shirya fim aƙalla yanzu za su kai kamar guda 20 haka.
Guda 20.
Eh, gaskiya.
Waɗanne ne kake ganin cewa sun zamanto jagorori wajen isar da saƙo da taimaka warware matsalolin da al'umma suke fuskanta ta ɓangaren masu kallo kenan?
To, Ba wai yaban kai ba. Dukkan fim ɗin da Almubarak International Film Production za ta yi, Fim ne da yake faɗakarwa, yake kuma tafiya a kan matsalolin da suke damun al'umma a cikin wannan zamani namu.
Dukkan su kakaf fina-finan da kai.
Kowanne ban cire ma ɗaya ba. In dai Almubarak ce ta yi fim, to ina tabbatar maka in ka kalla za ka ga wa'azi mai ƙarfi da nuni akan wata matsala da ake ciki a yanzunta.
Ta yaya kuke samun ire-iren waɗannan labaran da kuke ganin cewa a haƙƙu suna yin abin da kuka ɗora su a kai?
To kamar ni yanzu ina da tsantseni akan neman labari. Dan sai a kawo min labari su kai kala 10, wallahi ban ga wanda ya mun ba.
Ba ka ɗauka ba.
Ban ɗauka ba. Dan kafin shi sa za ka ga sau da yawa kamfanin Almubarak yana ɗan jimawa bai yi fim ba. Saboda ni matsala ta labari.
A shekara kuna yi kamar guda nawa fim?
Dan ina Eh, a shekara ina yin kamar guda biyu.
Ƙwaya biyu kacal?
Eh, ƙwaya biyu kacal, wanda labaransu na yadda da su da ingancinsu, na san cewa lallai za su gamsar da mai kallo.
Me isa kake yin jinkiri wajen gudanarwar shi kamar fim ɗin a shekara? Tsaya kuke ku shiri ko kuma akwai wasu dabaru ne na daban?
Idan har so kake kai fim mai kyau, to fa ya zama wajibi kamata ya a ce ɗaya ma kake a shekara. Saboda yawan yi ɗin ba shi ne zai sa ka samar da fina-finai masu inganci ba.
To idan mutum yana da jari mai ƙarfi fa zai iya yi ko kuma a'a zai takura kansa ne ya tsaya abin nan?
Ai ko kana da jari mai ƙarfi, in kana so kai fim mai inganci, to ya kamata ka riƙa ba da lokaci. Tunda za ka ga a wasu ƙasashe sai a shekara ko wata 6 ana fim ɗaya. Shi kansa ɗaukar fim ɗin sai a shekara ba a gama ba.
Wasu kasu ce Almubarak International ba ta da jari mai ƙarfi ne shi yasa take ɗan yin ƙwaya ɗaya ko ɗan ƙwaya biyu tana jan jiki. Haka ne ko kuma ya abin yake?
To jarin ma dai ana rarrafawa. Ba zan kuri in ce akwai jarin ba, amma dai alhamdulillah.
Kwanaki an rarraba tallafi. Gwamnatin tarayya ta bayar, sannan bankin bunƙasa cinikayya da su ma ya bayar. Almubarak tana ɗaya daga cikin waɗanda suka moru da wannan basussuka ko kuma 'yar kallo ta zama?
A bata zama 'yar kallo ba. Alhamdulillahi, akwai ɓangare na Bank of Industry. To Almubarak ta amfana da wannan bashi na nan ɓangaren.
Ta karɓa.
Eh, ƙwarai kuwa. Amma wannan ne kawai dai gaskiya.
Ban ba ta karɓi na small scale na medium na Sumedan ɗin nan shi ma?
A wannan bata karɓa ba gaskiya.
To masha Allahu. Akwai yanayin fina-finai da za a yi tunda mun a baya kayi magana cewa duk masu isar da saƙonni ne. Ku wane turba kuka ɗauka kuke ganin cewa wannan ita ce babba wadda ya kamata ku duba wajen ganin cewa kun warware matsalolin al'umma? Zamantakewa iyalai ne ko soyayya ko amana ko cinikayya, wanne Almubarak ta fi karkata hankalinta a kai?
To a kullum kamfanin Almubarak International Film Production, in ka kalli fim ɗinsa za ka ga babu wani fim da Almubarak ta yi da za a ce soyayya aka ɗauko aka yi fim aka yi. Dan a zancen da nake ma yanzu, kamfanin Almubarak ba za ka taɓa ganin fim ɗinsa da waƙa ba ma. Domin baya ɗauko wani abu da ya shafi soyayya. Ita ko in ka ji waƙa to an tafi soyayya kenan.
So kamfanin baya goyon bayan wani abu na soyayya ko kuma waƙa kenan?
Eh, a'a, ba rashin goyon baya ba, kawai dai tunda mu kullum muna ɗauko matsala ne da ta shafi auratayya misali, ko kuma wata matsala ta tsakanin ɗa da iyayensa, ko kuma wata matsala ta zamantakewa ta dangi.
To wannan idan aka duba ai za a iya cewa duk soyayya ce, tunda soyayya ita ce tushen da za ta ce ta haɗa mace da namiji har soyayya ya aure. Soyayya ce take bujurowa tsakanin uba da ɗa har wani abu na dangantaka ko na ɓacin rai ya faru. Haka zalika soyayya ce take bujurowa ya zama cewa kana ƙaunar wane ko kana son kai mu'amala da wane har ku zo ku haɗu ku yi mu'amala tare. To idan aka ce ba za a duba ɓangaren soyayya ba, ba za a ce ku an yi ɗan kuskure kaɗan ba ko kuma ya ku kuke kallon abun?
Ni abin da nake so ka gane, kamfanin Almubarak baya ɗauko gundarin soyayya ta saurayi da budurwa ya ba ta ƙarfi ya ce wannan yake so ya faɗakar a kai. Saboda muna da matsaloli da dama da suka wuce ka nuna soyayya a fim.
Yanzu akwai matsaloli da dama zan iya cewa waɗanda suke kawo mutuwar aure. Wasu za ka ga cewa an yi ƙarya lokacin da ake ƙoƙarin dan a fahimci juna tsakanin saurayi da budurwa. Wasu za ka ga cewa ba a ma cikakken bincike ake yin auren. Wasu za ka ga cewa akwai yanayi na wani abu da za iya janyowa kaga auren an ce tun yana jariri ya karye.
Wannan haka ne.
Wanda yanzu kuma yakan haifar da yawan zaurawa a cikin al'umma gaba ɗaya.
Me zai ce idan ku kuka yi duba na cewa me yake janyo wannan abun, kuka tsaya kuka dubi yanayin yadda ake gudanar da soyayyar, kuka ba da gudunmawa, kuna ganin haka ba zai iya maganin waɗannan matsaloli ba?
To, kamfanin Almubarak har nan ɓangaren bai bari ba. Inda ka faɗa, muna da fina-finai da yawa da muka ɗauko magana akan zamantakewa ta auratayya. Yanzu misali, idan ka ɗauko fim ɗin Almubarak da muka gama shi kwanan nan mai suna Kishiya da Kishiya. Fim ne da ba yanzu a tsarinmu muna da matsaloli akan zaman kishi tsakanin mace da mace. Za ka ga cewa akwai matsaloli masu yawa wanda yana haifar da rigingimu, yakan haifar da mutuwar aure, yakan haifar da wani abubuwa marasa daɗi. To sai muka ɗauko matsalar kishiya da kishiya, sunan fim ɗin kenan. Sai abin da muke nunawa, duk wacce take da kishiya to za ta ilmantu a cikin fim ɗinmu mai suna Kishiya da Kishiya ta yadda za ta tafiyar da kishiyarta ta zauna lafiya. Domin akwai ilimi mai ɗimbin yawa a cikin fim ɗin Kishiya da Kishiya.
Shi wannan ilimin daga ina kuka zanyo shi? Daga tunani na marubuci ko kuma daga littattafai na addini ko kuma na manyan malamai waɗanda suka rubutu kan zamantakewa aure, aka zauna aka tsakuro matsalolin aka neman musu mafita?
To wannan ba amsa ta bace, akwai wacce ta rubuta labarin, ita ce Fauziya D. Suleiman. Ita ta rubuta labarin, na siya a wajenta na yi shi. Wanda na ga kuma ta yi hazaƙa, ta yi ƙoƙari tun da mace ce. Ta kuma san matsaloli na ma'aurata ko kuma na kishiya da kishiya. Da na karanta labarin sai na ga akwai ilimi da darussa masu ɗimbin yawa a cikinsa. Shi sa na yadda na sai labarin har muka je muka yi fim ɗin yanzu.
To masha Allah, Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da babban producer Jamilu Ahmad Yakasai a cikin wannan fili na Ga Fili Ga Mai Doki. Za mu tafi ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci, mu sha ruwa, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon wannan tattaunawa da muke da haziƙin producer, ɗaya daga cikin ƙusoshi a wannan masana'anta ta Kannywood, wato Jamilu Ahmad Yakasai. Malam Jamilu, a halin yanzu bayan nasarar ɗauka da aka yi na tsohon shugaba Ismail Afakallah, aka bashi babban sakatare a hukumar tace fina-finai ta jiha, wannan shugabanci na riƙon wannan ƙungiya ruhinta ya dawo hannunka. Ya ka samu wannan magana na shugabanci, sannan kuma wane ƙalubale ne a gabanku da kuke ganin cewa za ku fuskanta wajen kuma kun warware matsalolin da ke damun wannan masana'anta?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Ƙungiya wata aba ce da take da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Domin yau duk tafiyar da za ku yi a rayuwa, in kuka kasance kuna cikin ƙungiya, kuna tafiya da murya ɗaya, to ina ganin za ku fi samun ƙwari na gudanar da al'amuranku. Domin ko gwamnati tana girmama ƙungiya fiye da mutum ɗaiɗaiku.
Ɗaiɗaiku, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yawwa. To alhamdulillah, ƙungiyar Arewa Film Makers Association of Nigeria reshen jihar Kano, tunda na tsinci kaina a matsayin ciyaman na wannan ƙungiya, na zauna ne nazari, wanda ko a baya dama ina cikin shugabancin baya, na riƙe muƙami ko kuma kusan shekaru da yawa dai an tafi da ni akan shugabanci. To alhamdulillahi sai na zama akwai basira da sanin kuma me ake ciki a shugabancin ƙungiyar. To a yanzu haka ƙungiyar Arewa Film Makers Association of Nigeria reshen jihar Kano ta mai da hankali ne kan nemo hanyoyin da za ta ba wa 'ya'yanta ilimin gudanar da harkar fim.
Masha Allah.
Saboda a duk duniya babu inda ake gudanar da sana'ar fim ba tare da iliminsa ba.
Gaskiya ne, gaskiya. Tunda dama shine koke-koken da aka fiye samu. Ana cewa mutane suna gudanar da ita ba bisa ilimin ta ba.
A'a, akwai ilimin.
To.
Sai dai a ce bai kai yadda ya kamata.
Bai kai yadda ake buƙata ba kenan.
Yawwa.
To masha Allah.
To shi sa yanzu muka tashi haikan, tun da na kasance ciyaman na wannan ƙungiya ta masu shirya fim Arewa, kullum faɗi tashi na gwamnati ta shigo ta tallafa mana, ta ba mu ilimi ga 'ya'yanmu akan gudanar da harkar fim. Saboda yau idan da ilimin harkar fim, za ka ga ƙorafe-ƙorafe da muke samu na rashin ingancin aiki zai yi sauƙi.
Sannan kuma za mu gogayya da dukkan sauran fina-finai na duniya.
Masha Allah.
Muna sa ran haka, tunda an ce da rarrafe yaro kan tashi.
Yaro yakan tashi.
To saboda haka yanzu abin da yake sahun gaba a tare da ni, in ga yaya za a yi 'ya'yanmu su samu kwasa-kwasai da ilimin su fahimci yadda ake yake, su ƙara ilimi akan gudanar da harkar fim.
To masha Allah. Babban dai ajandar ka ta a wannan jagoranci ita ce mutane su sami ilimin gudanar da harkar fim ɗin fiye da wanda suke da shi.
Kwarai kuwa.
To amma kuma su ta ɓangare guda za ga suna ta koke-koke kan satar fasaha, suna koke-koke kan yanayin yadda kasuwancin ya taɓarɓare. Za ka ga a kasuwa na cewa mutane ba sa iya samar da ko samun abin da suka zuba dawo. Sannan haka zalika akwai kuma 'yan matsaloli da sukan faru a tsakaninsu da abokan aiki, 'yan rigingimu da kan tashi tsakanin darakta ko kuma wasu jarumai. Yaya kake duba kan ire-iren waɗannan matsaloli?
To a yanzu tsarin da ake ciki a ƙungiyar shirya fina-finai, ana wata haɗaka da za a jawo kowa a tafi da murya ɗaya.
To.
Zai zama yau duk abin da ka yi, ko a wanne ɓangare kake, in a ɓangaren masu ɗaukar hoto ne kai wani rashin ɗa'a, to ana tafiya da murya ɗaya da gaba ɗaya ƙungiyar gudanar da harkar fim ɗin ce za ta zo da murya ɗaya ta hukunta ka.
To.
Saɓanin da wannan in ka hukunta wannan sai ce shi a wancan ɓangaren yake.
Yauwa, saboda akwai magana cewa goyon baya. Wasu har yanzu za a iya cewa ba su aminta da shugabancin da aka baka ko kake riƙe da shi ba. Shin baka fuskanci wannan tutsin ba, kuma ya kake ƙoƙarin ka ce ka janyo hankulansu kan cewa kun zo an yi tafiya ga baki ɗaya, tsintsiya maɗauri ɗaya, domin ci gaban wannan sana'a? Tunda dai an san ya yanayin ƙungiyar Malam Bahaushe take, idan aka ɓata mai sai je ce shi ma ko na koma wata ko zan yi tawa, ni ba zan yarda da tsarin da su wane suka zo da shi ba. Yaya ka kalli al'amarin ta wannan fuska?
To maganar tutsu ko rashin goyon baya, wannan al'ada ce ta ɗan adam.
Ɗan adam ma.
Yauwa, a ko ina yake a duniya, duk abin da Allah ya kawo za ka iya samun wani ya karɓa, wani bai karɓa ba.
To.
Idan kai la'akari da sanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya turo Annabi Muhammad da addinin Musulunci, ya turo sauran annabawa da addinin Musulunci ga mutanensu, an samu wasu sun karɓa, an samu wasu sun yi tutsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ba abin mamaki ba ne.
To fanɗararru da ba su ƙi karɓa ya kuka da su? Shin ana mu'amala da su ko kuma ana ƙoƙarin dai a yi ta'addo'i a janyo hankalinsu yanda za su gane gaskiya su bi?
To alhamdulillahi, ni shugaba ne na riƙon ƙwarya. Taƙaitaccen lokaci ne da ni za a zo a shirya zaɓe, wanda har yanzu shirye-shirye sun yi nisa na fara shirye-shirye da za a zo a yi zaɓe a samu dawwammamen shugaba a kan mulki. Kuma ni abin da na ɗauka, duk wanda ya tutsu ba mamaki wani ra'ayi ne nasa na daban, amma in yi haƙuri kwana nawa ne an ce riƙe mana nan a zo a yi zaɓe, sai su kawo wanda suka ga ya dace ko kuma wanda suke so. Idan Allah ya sa yana da ingancin da jama'a za su fito su zaɓe shi, to sai ga sun zaɓe shi.
Masha Allah.
Ni bijirewa da tutsu wallahi ba ta damu Ko kaɗan wallahi.
Ba ta ɗaga maka hankali.
Kuma ni na san ina zaune da kowa lafiya a masana'antar
To, masha Allah. To alhamdulillah. Kwanaki an yi tafiya wadda gwamnatin tarayya ta ɗau nauyin 'yan fina-finai, aka tafi har ƙasar Indiya, aka je aka yi kwasa-kwasai na ƙara ma sani akan harkokin sana'a, wanda cikin Allah cikin ikonsa har da kai.
gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Wace riba aka ci a wannan harkar? Sannan kuma kai wani irin shiri kake na ganin cewa ka samo makamancin ire-iren waɗannan tafiyoyi da kuma sauran ƙulla alaƙa da ƙungiyoyi da kamfanonuwa na gudanar da bukukuwan karramawa na duniya, na ganin cewa sun shigo da wannan masana'anta a dukkan hulɗar da suke gudanarwa?
To tafiya Indiya yau shekara ɗaya kenan muka je muka dawo mu 19.
Mutum 19.
Gwamnatin tarayya lokacin waccan gwamnati da ta shuɗe ta ɗauki nauyinmu ta kai mu makaranta, muka yi course har tsawon wata ɗaya a ƙasar Indiya. To alhamdulillahi mun samu amfani da dama ko kuma amfani mai yawa a wannan tafiya da muka yi, domin an koya mana abubuwa wanda da muna da ƙarancin sani a kansu.
Ko fahimta.
Fahimta. Yawa. To mun je mun ƙaru ta wannan ɓangare na karatu a ƙasar Indiya, wanda wasu daga cikinmu sun zo sun samu mutane sun amfanar da su kaɗan daga abin da suka amfana da shi. To wannan alhamdulillahi Muna kuma sa ran ita kanta wannan gwamnati, ko ta jiha ko ta tarayya, za ta ƙara duban mu a wannan lokaci, ita ma ta ƙara ɗauka wasu daga cikin mutanen mu ta amfanar da su wannan ilimi, ko da a ƙasashen makwabtanmu ne nan ko kuma a cikin gida Najeriya. Sannan kai magana akan
Ƙulla alaƙa tsakanin manya-manyan kamfanonin da suke shirya tarukan karrama na fina-finai.
To, kamar yau da ka ganna a nan wajen a zaune, ina tabbatar maka da ƙarfe 10:30 na daren yau za mu tashi zuwa Ingila, birnin London kenan. Akwai wata award da za a yi, ko in ce wani award da za a gudanar yau a can birnin London. Za mu tafi yau, za a yi shi ranar Juma'a da daddare. To, ina ɗaya daga ciki, za mu tashi yau da daddare. Ƙungiya award ɗin ana kiransa African Film Award.
Na Afirka kenan.
Na Afirka ne baki ɗaya. To, alhamdulillah.
Bikin Karramawa na Afirka gaba ɗaya.
Na Afirka gaba ɗaya. To, saboda irin ƙoƙarin da Hausa Fim yake yi, yau kaga mun shigo ciki, an gayyace mu, za mu tafi da ni da Ali Nuhu da Adam A. Zango da Hafizu Bello da Rahama Sadau da Maryam Booth. A daren yau ɗin nan Talata za mu tashi, za mu kwan 4, za mu dawo ranar Asabar insha Allah.
To, masha Allah. Wannan shi janyo hankali na, akwai 'yan gunaguni da zaka ga cewa ƙananan producers ko kuma masu ba da umarni, haka zalika ma masu fitowa a fim suna yi, suna cewa idan al'amari makamancin haka ita so, ko da yaushe ku manya-manya ku kuke zuwa ku toshe guri, ku shige gaba, ku yi makarɓiya akan al'amuran, ku ba kwa ba su dama. Haka aka yi a tafiyoyi, haka aka yi kuma duk a wasu irin tarukan karama, sai ga cewa waɗanda ake ganin su su ne, su ko da yaushe su za a ce su su ne. Ya kake ganin wannan korafi, kuma me kuke ƙoƙarin ganin cewa kun janyo na ƙasa a matsayin ku na shugabanni, kun ɗaga shi domin shi ma ya samu matsaya?
To, waɗannan da suke ganin haka, sai musu tuni da cewa Ubangiji Subhanahu Ta'ala duk abin da ya ƙaddara wa bawansa, wallahi baya tsallake shi.
To.
Idan suka sa wannan a ransu, duk abin da yau ya zo ni ban ganna a ciki ba, na san ba rabona ba ne. Sannan shi irin wannan gayyata, wani lokaci akwai mutanen da ake ɗauka daga can, musamman magana award. Ai mutum za a ba da sunansa a ce mun gayyace ka, zo za mu karrama ka. Ba mu aka ba dama aka ce mu zaɓa ba, balle mu ɗauki kanmu mu ce mu za mu tafi a maimakon sauran mutane.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
To, zaɓa aka yi, aka ce ku zo, wane da wane da wane, mun ga wani abu da kuka yi. Kamar ni kaga akwai fim ɗina Mu'amalat, wanda na yi shi a ƙasar India, wanda aka yi ɓangaren Najeriya da India. Muka haɗu da jarumai na ƙasar India, Ali Nuhu ne a ƙasar India da wata jaruma Sonam Sharma, yar uwar Kareena Kapoor ce ma.
Da India. Yar uwarta ce ma.
Sosai kuwa, aka yi acting shi da ita, ta fito a suna soya da ita a can, ita aka yi abin nan da sauransu, da karatu da ya je da sosai, aka yi abubuwa a ƙasar India. To, fim ɗin ya inganta nan kuma ya burge mutane sosai. To, dalilin wannan fim ɗin shi ya sa akwai trailersa da na saka, har Allah ya zaɓe ni a cikin wannan tafiya ta ƙasar India, a ta ƙasar Ingila, amin.
Masha Allah. Masha Allah.
Zan je birnin London domin a karrama ni ma.
Wannan ya yi kyau. To, a tunda har an fara samun wannan alaƙa tsakanin jaruman su India da na Najeriya, shin kafin ku baro kun kulla wata alaƙa yanda nan gaba za a gayyato mana irin su manya-manyan jaruman su kamar su Shahrukh Khan, su Amitabh Bachchan, a kawo su nan birnin Kannywood, a zo a fara gudanar da fina-finai, saboda mutane za su so tunda akwai alaƙa yanzu su ma su nan su ga irin su Karina din an tattaho, duk an taho nan auna shirye-shiryen?
Yawwa.
Shin kun zauna kun rattaba wannan yarjejeniyar?
Ba mu kai ga rattaba yarjejeniya da irin su Shahrukh Khan ba.
To.
Amma muna sa rai.
To.
Sannu an ce ba ta hana zuwa.
Ba ta hana zuwa.
Yau da gobe, tunda har mun fara, yau mun je mun yi fim mai suna Mu'amalat da jarumansu na can, wasu daga ciki. To, in Allah ya yarda, sannu ba ta hana zuwa, an ce nan da yau da gobe wata ran za ka tsince mu mun ɗauko Shahrukh Khan ko Salman Khan ko Amitabh Bachchan.
To, masha Allah.
Mun yi fim da shi.
Allah ida nufi.
Amin, amin.
Mun gode, Malam Jamilu. Masala.
To, madalla.
Masu kallo duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da shugaban riƙo na ƙungiyar masu shirya fina-finai ta jihar Kano, Jamilu Ahmad Yakasai. Mu tsallaka zuwa zaure na gaba.
Alewa, alewa.
Masu kallon, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri namu na fitattu 10 da kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim.
Satar fasaha abu ne da ya ta'addabi wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Satar fasaha ya zama babban ƙalubale a gare mu. Ya kamata 'yan kallo su tashi su goya wannan masana'anta tamu baya domin kawo musu shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Idan har ba su tashi sun ba da gudumawa ba ta hanyar ƙin sayan shirye-shiryen da ba su dace ba a hannun masu satar fasaha, to lallai tattalin arzikin wannan masana'anta tamu za ta karye. Ma'ana, shirye-shiryen da suke kawo muku za su iya ja baya. A cikin wannan sati shirin namu ya gangara da gudu zuwa masana'antar mu ta Kannywood, inda ya ci birki ya yi gamo da wani gagarumin shiri wanda ya zo daga kamfanin Gulu Production. Kamfanin Gulu Production shi ma yana ɗauke da wani gagarumin shirin wanda yake ɗauke da wani salo irin na barkwanci da ban dariya. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Meran Ƙauye. Shirin Meran Ƙauye shiri ne da ya samu kyakkyawar gudumawa daga wajen mai ba da umarnin nan, wato Ahmad M Gulu. Shirin Meran Ƙauye shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Kuke gama ka? Ina gaya ma fa.
Da wani me yake faruwa ne?
Ke mai rukun maganar Mero, yaran ƙauye.
Baka daga cikin tsarin mazajen da Mero take so.
Garabu ya ne yanzu kika mun tarkaɗe a kowace ya zaki da ni.
Ƙarya ma 'yan malam.
Na annabi mai shira karya su.
'Yan makaji ka dela.
Fitsari nake mugun nono ko a riga kare ake baiwa.
Araba araba ne.
Rabo he kura in ta gama ta kwashe abinta kowa ya koma babu.
A bita ƙwace.
Wane ragowa ne yaro ko bita ya taransa ko ran jajibar ko ran sallah.
Daga shirin da ya zo mana a na 10 muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na 9. Shirin da ya zo mana a na 9 shiri ne da yake nuni da cewa lallai karin maganan nan da Hausawa suke yi akan cewa soyayya gamo na jini ne, kuma garin masoyi baya nisa, ko ana ha maza ana ha mata, lallai sai masoyi ya ji ya tadda masoyiyarsa a inda take. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani gagarumin kamfani wanda yake nuni da haka. Kamfanin ba kowanne ba ne illa Almubarak International. Kamfanin Almubarak kamfani ne da ya tattaki zuwa ƙasar India, ƙasar da ake kira Kyahuwa Kucinahi, inda ya ɗauko wani gagarumin shirin sa wanda yake lakabi da Mu'amalat. Shirin Mu'amalat shiri ne da za mu ga wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Halima Yusuf Atete, Jamilu Yakasai, Ibrahim Mandawari, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ko kuma ce sun ba da gudunmawarsu ne wajen jan ragamar wani gagarumin shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Jamilu Yakasai. Ƙwararren mai ba da umarni wato Ahmad Bifa shi ne ya samu damar ba da umarnin wannan shiri. Shirin Mu'amalat shiri ne da yau dace nasara ya zo mana a na 9 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Saboda irin rashin gatan da nake da shi, na san cewa ba za a yi min adalci ba.
To dama wani aikin ne yanzu, wannan kuma babban aiki ne. Kuma na tabbata kuɗaɗen da na tara zan baka, baka taɓa karɓan irinsu ba. Abin da nake so da kai yanzu, kana ina ne? In kawo maka hoton da kuma kuɗaɗen aikinka.
Haɗuwar tamu ce nake ganin za ta wuya, saboda ina tsoron in shigo cikin gari don 'yan sanda suna nema na. Ina dajin Falgore ne.
Kullum ku dame mu da maganar bincike da maganar bincike. Yau kimanin wata 9 da mutuwar bawan Allah ne. Babu lalacewa irin harkar hukumar 'yan sanda.
What? Ka ban kunya, ka ban mamaki. Cewa aka yi ka addabi ɗan garin nan, amma a ce ina dukan ka kana ihu? Ka faɗa min adadin mutane nawa ka kashe?
35 ne fa, ba yawa.
Kamar yadda muka sani, ma'aikatan tsaro mutane ne da suke tashi ba dare ba rana domin kare mana dukiyoyinmu. Ya kamata lallai mu tashi mu jinjina musu, domin idan ba su lallai za mu rasa wasu abubuwa namu wanda za mu iya mora a rayuwarmu. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda yake nuni da haka.
Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Ma'aikatan Tsaro. Shirin Ma'aikatan Tsaro shiri ne da yake ɗauke da wasu tattun jarumai irin su Rabi'u Ibrahim Daushi, Sula Bosho da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne wajen jan ragamar wannan shiri wanda yake ɗauke da wani salo irin na barkwanci. Shirin Ma'aikatan Tsaro shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ma'aikatan tsaro.
Sai aka taso mai laifi ko wani ya sami wani da makami, aka su kwano shi a guje ta ga dangadan. A matsayin ka na ɗan sanda, ka ji kururuwa, ina za ka yi?
Gida zan yi ranka.
Mijinki ya baki ci, ya baki sha, ya baki sutura, ga ki babban da ke ga wanka iya wanka, amma gida ƙazanta, miji kuma a ci mai mutunci. To ai da ke gwara ɓarawo.
Ma'aikatan tsaro.
A fagen aikin ɗan sanda su ne muke ce musu rena kama ka da gayya. Komai iskancin mutum da jarumtakarsa, in dai mai laifi ne, to waɗannan shirye suke da su kama shi, kowanne iri ne, kuma wallahi sai ya kwana da.
Wallahi ina cikin tafiya ne tsari ya kama yadda zai shi ne sai an danyi a nan gurin.
To me mota taka?
Mota ta ba komai ranka.
Ba komai.
Ba komai a mota.
Salamu alaikum. Ah, bawan Allah.
Yalla bai.
Dan Allah, baka ga wani ɗan sandan mu a nan iya sintiri ba?
Gaskiya ban gaishe.
Ma'aikatan tsaro.
Daga shirin da ya zo mana a na takwas, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na bakwai. Shirin da ya zo mana a na bakwai shiri ne da ya zo daga kamfanin nan wanda ake wa lakabi da IAI Entertainment. Kamfanin IAI Entertainment yana ɗauke da wasu tattun jarumai irin su Isa A. Isa, Ibrahim Mandawari, ga marigayin nan wato Rabilu Musa Ɗan Lasan wanda aka fi sani da Ibro. Allah ji mazan jiya. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumar su ne wajen jan ragamar wani kyakkyawan shiri wanda aka yi wa lakabi da Wata Alƙarya. Shirin Wata Alƙarya shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato jarumin nan Isa A. Isa. Wannan shirin shiri ne da yake ɗauke da wani salo irin na siyasa a cikinsa. Shirin Wata Alƙarya shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Mulkin nan ba irin na baya ba ne.
Gwamnati ba ƙarya bace, ya kamata kowa ya san haka.
Mu ma mun bi, kuma dole a bi mu.
Insha Allahu ba za mu ba ku kunya ba.
To muna tabbatar muku da cewa duk mutumin da muka samu da wani laifi, kowaye kuma komai matsayinsa a wannan gwamnati ko a wannan jiha, za mu sa kafa wando ɗaya da shi.
To komai girman shi, in ba zai bi mu ba ma, za mu yi ajiye sabga mu da shi, mu ba shi da takardu.
Mun gode Allah mai kowa mai komai, mai ba da mulki ga wanda ya so a duk lokacin da ya so. Ina roƙon ku, ya kamata mu haɗa kai domin mu ciyar da alƙaryar nan gaba. Ba bambancin addini, ba bambancin yare.
Wata alƙarya. Wata alƙarya.
Shirin Ruwa a Jallo shiri ne da yake ɗauke da wasu tattun jarumai wanda suke shura a cikin wannan masana'anta ta ta Kannywood. Jaruman sun haɗar da Adam A. Zango, Yakubu Muhammad, Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan shiri na Ruwa a Jallo, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni Kamal S. Alkali shine ya samu damar ba da umarnin wannan shiri na Ruwa a Jallo. Shirin Ruwa a Jallo shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na shida cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Na lura da cewa ana so a hana mana jin daɗin rayuwa ne, bayan ni ban hana ma kowa ba, ba na shiga rayuwar kowa. Babu mugunta a zuciyata, tsakanina da mutane sai kyautatawa, ba na ƙyashi da kowa. Akan me za a yi min wannan mummuna al'amari?
Wallahi ta Allah ba ta su kafi ƙarfin su. Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Babu yanda za su yi da kai.
Ni fa gurin nan warin gawa nake ji wallahi.
Amma fa har yanzu ina jin warin gawa a cikin gidan nan.
Baka faɗa min meye mutumin nan yi maka ba ka kashe shi da kuma yadda aka yi ka kashe shi.
Ban damu da yadda aka ka kashe shi ka saka shi a bayan motarka.
Za a iya yanke min hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da rai.
Usman, ko dai kai ka kashe shi.
Fadila, Fadila.
Ruwa a jallo. Ku tare mu a kasuwa.
Daga shirin da ya zo mana a na shida muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na biyar. Shirin da ya zo mana a na biyar shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda ake wa lakabi da Friend Studio. Kamfanin Friend Studio yana ɗauke da fitattun jarumai irin su Halima Yusuf Atete, Nafisa Abdullahi, ga kuma jarumin nan Adam A. Zango tare da Falalu A. Ɗorayi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne a cikin wani gagarumin shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Usman Ma'azu. Wanda ya samu damar ba da umarninsa shine Sheikh Isa Adodo. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Kije Kya Gani. Shirin Kije Kya Gani shiri ne da yake ɗauke da wani salo ko kuma in ce darasi a cikinsa, a inda za mu ga bariki, rashin wayewa da rashin tarbiyya shine ke afkuwa a cikinsa. Dama duk ɗan da aka cewa ka je ka gani ko 'yar da aka cewa ki je ka gani, lalle ita ma ta san ba za ta ga alkhairi ba. Mu dai Allah ya raba mu da iyayenmu lafiya. Shirin Ki Je Kya Gani shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Gwanin rawa.
Wannan kuma wace ce?
Ke matsala ki kenan. Dan ta kira sunana wani abu ne?
To dan ta kira shi ba dan solo ba ne?
To abin da na gani kenan.
Ke kuma me ya haɗa ki da mijina?
Mijinki ko dadiranki?
Ki je kya gani.
Waye ne? Ke da waye a cikin ɗakin nan? Obama ne.
Wa wani Obama? Obama.
Ya fito?
Ya fito mu gan shi Obama.
Obama ka fito mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah sallallahu alaihi.
Ina ruwanka?
Juyin juya hali. Yau nake ganin sabon abu.
Bawan Allah, dan Allah ina ne inda 'yan bariki suke zama?
Can ta samu wani guri ta dan kewaya, ta dan huta, ta haɗo kuɗi sai ta zo a bata ɗaki.
Kai kuma fa?
Waye? Waye?
Kai ɗin.
To ai wannan rashin mutunci ne 'yan magajiya. Tsakani da Allah dan ke ɗin ma ba za a dan sirka ba, me ya kai mace jinsin maza kuma?
Ki je kya gani.
Yarinya, me zai kai ki kwana a wannan gidan? Nan fa gidan karuwa ne, ke kuma ba kuwa ce.
Na sani ai. Ai ni ma karuwancin ya fito da ni.
To ai baki bayani ba.
Ki je kya gani.
Ni na kashe mijina na farko da hannuna. Mijina na biyu poison na sa mishi ya mutu. Har yau ba ɗaga zancen ba. Mijina na uku ni na ɗau taɓarya da hannuna na kwaɗa masa ya mutu. Ko shura bai ba. Da gari ya waye ko na yi kururuwa na tara jama'a na ce barayi ne suka duro suka kashe shi.
Haka duniyar take, haka mutanen cikinta suke.
Ban fahimci me yake so ki faɗa ba.
Za ka fahimta.
Ki je kya
Hausawa sun ce gaskiya dokin ƙarfi, maƙaryaci ba za ya hauta ba. Sannan mai gaskiya na tare da Allah. Kowa ya kamata ya tashi ya kare gaskiyarsa, ya tsaya akan gaskiyarsa. Duk daren daɗewa gaskiya za ta fito duk rintsi da wuya. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda ake wa lakabi da Saira Movies. Kamfanin Saira Movies yana ɗauke da wani gagarumin shirin sa wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Yusuf Ɗan Kundalu. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Kallo Ya Koma Sama. Shirin Kallo Ya Koma Sama shiri ne da yake ɗauke da wani salo shi ma irin na siyasa a cikinsa, a inda za mu ga yarfe, ƙarya da rashin gaskiya shi ne yake nema ya ta'addabi wani jarumi a cikin wannan shiri. Wannan shirin ya samu watayawar fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Jamila Na Gudu, Nuhu Abdullahi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne a cikin wannan shiri wanda ya samu kyakkyawar gudumawa daga wajen ƙwararren mai ba da umarnin nan, wato Aminu Saira. Shirin Kallo Ya Koma Sama shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana ana huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Na zaune da mijina tsawon wani lokaci. A ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can.
Babu wani kuskure, don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne.
Ɗana ne? Ɗana? Amma ya zai zama ɗana?
Ka ci cikan wata kasa ta cikin wani hali, duk kasa an tsare ta. Wai shine dan yaudara yanzu wai ka dawo yanzu wai auren ta zaka yi.
Ni kaɗai ne wanda kake neman ta?
Ina so ka sani duk irin rikicin da ka shiga, ka san ni mai iya fidda kai.
Gwamna kake nema ko shugaban ƙasa?
Wanda yasa nake killace maka kaina, kai kake wofantar da naka a waje. Me yasa nake kare mutuncinka, kai kake so ka walakanta ni?
Kallo ya koma sama.
Wai me ne maka? Me yasa kake so ka rusa ni?
Ka dakatar da renin hankalin da kake haka. Ilyasu abokinka ne, ta ya zai tona maka asiri? Kai za ka faɗa mana dole, ko ta wuya ko ta daɗi.
Kallo ya koma sama.
Daga shirin da ya zo mana a na huɗu, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na uku. Shirin da ya zo mana a na uku shiri ne da yake ɗauke da wani darasi wanda yake nuni da cewa lallai gaba abu ne da ba shi da kyau. Ya kamata kowa ya tashi ya daina yin ta. Kowa ya tashi ya riƙe masoyinsa, ma'abocin zamansa a cikin wannan zamani. Allah ya raba mu da masu yin gaba, wanda idan ba su shirya ba lallai za su koma zuwa gidan da ba za su dace ba a lahira. Wannan gidan ba kowanne ba ne illa gidan wuta. Allah ya raba mu da azabar Ubangiji. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani gagarumin kamfani wanda yake nuni ga haka. Wannan kamfanin ba kowanne ba ne illa Tarore Entertainment. Kamfanin Tarore Entertainment yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irinsu Rabi Ibrahim Doshi, Naburiska, Sula Bosho, Aisha Ɗan Kano da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne wajen jan ragamar wani shiri wanda ake lakabi da Gidan Bosho. Shirin Gidan Bosho shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ai ana shiga masallaci ka fito.
Ina zuwa tsab da gindin masallacin sai ga wannan dan yarinyar.
Wanne daga ciki?
Yaushe mun
ka burge ni. Ai ko gidan aljanna aka buɗe zaka shiga, in ka ga makiyinka zai shiga, kai dawo ka fada ka tafi wuta.
Kamata ba kamar kai a ce ni yani Bosho ya sake ta. Eh, ka je ka aura.
Ni ne wanda i cancanta na aure ta. Kuma ba makawa sai na aure ta.
Gidan Bosho.
Da na ce maka a bari ya huce, shi ke kawa da rabon wani mai kace. Da na ce sai na je sai na dan je kala gurin gwamna. Bayani na na baki kan soyayyar mu cikin nutsuwa tsaf a ware ba na san wauta.
Nutsuwa!
Mutanen kirki da gaskiya suka zarce mu.
Zarce mu!
Ni na ai da ni da ke ba saba ba.
Saba
Haba! Na kula ki ne kawai dan rama ba.
Rama.
Gidan Bosho.
Daga shirin da ya zo mana a na uku muna ɗauke da wani gagarumin shiri, gawurtaccen shiri wanda ya zo mana a na biyu. Shirin da ya dace yau nasara ya zo mana a na biyu shiri ne da yake ɗauke da wani darasi wanda yake nuni da cewa cin amana, zamba da ha'inci su ne suke faruwa a cikinsa. Idan aminin ka ya amince ma bai kamata ka ci amanarsa ba, musamman ma ga iyalinsa, wanda abin lallai ya tashi a cikin irin yanayi na ƙazanta. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani gagarumin kamfani wanda ake lakabi da GG Production. Kamfanin GG Production yana ɗauke da wani gawurtaccen shirin sa wanda yake lakabi da Ana Wata Ga Wata. Shirin Ana Wata Ga Wata shiri ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai wanda suke shuhura a cikin wannan masana'anta ta mutu Kannywood irin su Ali Nuhu, Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani gagarumin shiri wanda ake lakabi da Ana Wata Ga Wata, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashiryin shirin fina-finan nan wato Abdulaziz Dan Small. Gwarzon namijin mai ba da umarni gawurtaccen mai ba da umarni wato Ali Gumzak shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Ana Wata Ga Wata shiri ne da yau dace nasara ya zo mana ana biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Gani a layin ku.
Kaga, na faɗa maka baka da matsala daga nan har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ai nan ɗin ba ɗakin Saudatun ba ne.
So nake in hukunta shi a cikin gidansa, akan gadonsa ma komai zai faru.
A ina?
Matsoraci. Wow. Kaga babu wanda zai ganka. Kaga yanzu ni ma sai in baka wurin faki.
Ana wata ga wata.
Kai sauri ka gama ci mana mu koma aiki.
Ni kaina na fi ki hanzarin a sauri a kammala a koma aiki. Wallahi.
Amma ka san kafi Abdulsamad iya doma?
Loma kaɗai na fi shi?
A'a. Har haƙar rijiya ma ka fi shi iya.
La haula wala quwwata illa billah. A ina kika ɓoye shi?
Na kashe shi.
Me kike nufi da kin kashe shi?
Ya nemi dole sai ya yi lalata da ni. Ya alƙawarin sai ya lalata aurena idan ban yarda da shi.
Kin ga dakata.
Kuma ya gaya min duk abin da ya faɗa maka kana yarda da shi.
Ana wata ga wata. Ana wata ga wata. Ana wata ga wata.
Daga shirin da ya zo mana a na biyu muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na ɗaya. Shirin da ya zo mana a na ɗaya shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda ake lakabi da iStudios Nigeria Limited. Kamfanin iStudios Nigeria Limited kamfani ne da yake ɗauke da wani salon labarin sa wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen 'yan tagwayen masu shirya fina-finan nan, wato Rabi'u the King tare da Abubakar Bashir Mai Shadda. Waɗannan 'yan tagwayen masu shiryawa sun fito sun ba da gudumawarsu ne wajen shirya wani gagarumin shiri wanda ake lakabi da Magajin Sarki. Shirin Magajin Sarki shiri ne da yake ɗauke da wani salo irin na masarauta a cikin sa, inda za mu ga zalunci da rashin wayewa, ko kuma in ce zaluntar bayan Allah, shi ne ke faruwa a cikin wannan shiri.
Ina kwana?
Ai ranki daɗe, ai kurma ne.
Me ya faru?
Gimbiya tana gaishe ka.
Ah! Ranki daɗe, na kwana.
Magajin Sarki.
Me ya kawo wannan cikin gidan nan? Har da riƙe hannu kuna musabaha da shi. Kai.
Za mu yi musabaha ba, shi ba musulmi ba ne.
Musulmi bai san mulki ba? Idan baka cika shi ba.
Ba kai ka sake.
Datse ragowar hannun in ya so kai kuma ka ɗauki ragowar.
Magajin Sarki.
Da shirin Magajin Sarki wanda ya dace yau nasara ya zo mana a na ɗaya muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu gwamna kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa masoyan masu turo mana saƙonni na bangajiya, gaisuwa, ƙorafe-ƙorafe wanda shi muka fi so, shawarwari, lallai ba za mu manta da ku ba. Ga yaron nan ɗan na Malam Madori MK, wato Awwal Abdullahi mai ɗaukan hoto na Arewa 24, shi ma ba za mu manta da shi ba wajen gudumawa da yake ba mu. Bari in koma an sada ku ga Aminu Sharif domin nan naɗe mana wannan tabarmar shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Da jerin waɗannan fitattun fina-finai muka kawo ƙarshen shirin a cikin wannan mako. Idan akwai shawara, ƙorafi kan wannan shiri ko kuma wani wanda ya gabata, za ka iya tuntuɓar mu ta yanar gizo-gizo ko kuma zaurukanmu na sada zumunci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.